Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan sojan da na aje a sama, Ibrahim Traore, duk Afirka babu wani shugaban ƙasa wanda ya kai wannan bawan Allah kishin ƙasarsa. Shine shugaban ƙasar Burkina Faso. Duk wani abu na ci gaba ya tarkato su, ya aje su a cikin ƙasar Burkina Faso. Dan yanzu da nake muku ma, shekaran jiya waccan ya kira Rasha, sun yi rubutu akan su dinga ɗiban ma'adanansa. Ku duba da Rasha, a duk faɗin duniya kowa ya riga ya san Rasha ba ƙasa ce wacce take kin adalci ba. Ita kullum burin Rasha a bi adalci, a adalci, a adalci, a adalci. Rasha ba tafiya za ta yaƙi mutane kawai ba. Akan wannan abin da ake a Palestine na zubar da mutane da ake yi, ta yi magana ba san adadi ba. Lokacin da ake zanga-zanga a Najeriya, ɗan Najeriya daga tutar wata ƙasa zai ɗaga tutar Rasha ya ɗaga. To yanzu shi ya kira Rasha cikin ƙasarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya kawo mana shugaba mai adalci, mai kishin da zai gyara mana Najeriya, ya saita ta yanda Ibrahim Traore yake yi ko kuma fiye da haka. Gashi nan soja ne tsayayye, jarumi, mayaƙi, gwarzo, madaki. Gashi nan gamji ne shashara. Gashi nan ya tsaya ya jibanci lamarin al'umma ƙasarsa. Allah ka bamu wanda yake kamar shi kuma wanda ya fi shi, dan alfarmar sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wa inna ilaihi raji'un. Al'umma, kuma na sharing na wannan bidiyon saboda al'ummar duniya su gani. Wayannan bayan Allah da kuke gani, an kama su ne suna haƙan makabartan al'umma da ƙasusuwansu, wato suna zuwa suna siyarwa masu sihirce-sihirce. Ba su da aikin yi da ya wuce wannan abun, su je su tona mutum, su ɗiba ƙasusuwansa ko kuma su ɗiba wani sashi daga jikinsa, su kai kuma wurin masu asirce-asirce. Saboda a mana sharing na wannan abun saboda gwamnati ta gani da kuma al'umma, a fara baiwa makabartu tsaro sosai. Idan ba ku manta ba, a Maiduguri ma wannan makabarta da muka yi kira aka kewaye, haka aka zo aka samu wani bawan Allah aka farke cikinsa, aka iba kayan ciki, aka iba abin da za a yi ba, aka je za a je a yi sihirce sihirce da shi. So muna kira ga gwamnatocinmu, muna kira ga al'umma, dan Allah duk inda makabartu suke a basu tsaro, duk inda makabartu suke a basu tsaro. Sannan ba laifi bane idan aka ɗauka masu tsaro ana basu albashi. Allah sa mu dace, Allah ya kiyaye mu daga sharrin masu sharri, Allah ya kiyaye mu daga sharrin aljanu da yan adam.
Jama'a, na ga a Facebook, na je na gani, na ga ana ta kafe na, ana ta wannan yaron Aminu J Town sai ya zama Kirista. A wannan yaro mai suna Aminu J Town da yake ce mana arna sai ya yi bishara da sunan Yesu. Ana ta min addu'a, ana ta min addu'a da yawa, hotuna na ake ta kafewa, ana ta na zama Kirista sai na yi bishara da sunan Yesu. A'a, to bari in ba ku amsa kuma bari in gaya muku. In dai bishara ne da sunan Yesu, dama ni masoyinsa ne. Yesu wanda kuke kira Yesu, in dai namun da muka sani Annabi Isa alaihi salatu wassalam, to mu masoyin shi ne. Saboda Annabi Isa bawan Allah ne kuma annabin Allah ne. Kamar yadda muka yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, to haka muka yadda Annabi Isa annabin Allah ne. Kuma duk musulmin da bai yadda da annabtan Annabi Isa a matsayin annabin da Allah ya aiko ba, to ba cikakken musulmi ba ne, ko kuma in ce ba ma musulmi ba. Yawwa, ni masoyin Annabi Isa ne. Yawwa, kuma insha Allahu ina tare da shi duniya da lahira, saboda ni masoyinsa ne. Amma addu'an da kuke mun na cewa in zama arne, ku yi haƙuri, wai in na ce wai ina ce muku arne, ina cewa arne. Shi arne kalmar Hausa ne, Kirista kuma kalma ce ta Turanci taku. Dufa ku ne Kirista ake ce muku da Turanci, da Hausa kuma arna, da Larabci kuma kafirai. Har yanzu ku ne ba ku gane ba, ku ɗauki abin da zafi. Kafirai ne ainihin sunanku da Larabci, da Turanci kuma Kirista, da Hausa kuma arna. Yawwa, so duk wanda ya zo bakin mu za mu faɗa. In kun ji mun ce Kirista ku ne, in kun ji mun ce kafirai ku ne, in kun ji mun ce arna ku ne. Yawwa, mu a addinin mu Annabi Isa annabin Allah ne kuma bawan Allah ne. Annabi Muhammad annabin Allah ne kuma shine annabin da Allah ya turo a ƙarshen zamani, annabin mu kenan. Yawwa, ku daina mun wani addu'an wai zan zama Kirista. Ba zan zama Kirista ba. Da in zama Kirista gwara mota ta taka ni, da in zama Kirista gwara gini ya zubo min, da in zama Kirista gwara Allah ya ɗauki rayuwata. Allah kar ka nuna min ranar da zan zama Kirista. Wannan shine.